الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, watan Sunna TV, leka gidan kowa a cikin a daidai wannan lokaci a wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa ina mana albishir na kamun wata babban likita wanda na yi imani da Allah masu kallo za su yi farin cikin ganawa da wannan likita. Wannan likita likita ce ba kowa ba ce, ita ce Dr. Ummi Tijjani daga asibitin Ringim na Jigawa. Wannan likita ita physiotherapist ne kuma nutrition da dietetics, sannan tana suna yin weight loss da healthy living. Za a ce Malama Juwairiya ta yi turanci wajen bayyana wannan likita. Abinda ake nufi da physiotherapist shine wayan likita wanda suke a kaman ganawa da mutumin da yake da matsala na ƙashi, na jijiyoyi, na kuma tsoka. Sannan kuma idan muka yi magana kaman healthy living, shine rayuwar mutum wajen abinci da kuma yadda zai zauna ya zama lafiyayye. Sannan abu na uku kuma shine wa'annan likitoci wanda suke taimakawa mutum idan kaman jikin mutum ya yi yawa wajen ƙiba, wanda yanzu idan mun lura mazaje idan suka aure yarinya siririya, lokaci kaɗan idan ta yi ƙiba sai a ga ana cewa matsala ce, zai sake ta. Abin da ya biyo baya shine idan an zauna an je asibiti, kina da ƙiba, kina da hawan jini ko wani cuta kaman uric acid ko kuma a ce kaman cholesterol ya yi wa mutum yawa a jiki, sai ka ji ana cewa a rage ƙiba, a rage ƙiba, a rage ƙiba. To yau dai mun yi babban kamu cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, muna tare da Dr. Ummi Tijjani daga Ringim Specialist Hospital. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum malam.
Barka da zuwa. Muna godiya ƙwarai da gaske da amsa gayyata.
Yau barka dai. A ba komai.
Allah Ubangiji ya albarka. Allah ya bar zumunci.
Amin, amin, amin.
Godiya muke ƙwarai da gaske. Madalla.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Masu kallo da sauraro, za mu yi wa Dr. Ummi tambayoyi wanda ina ganin idan na yi ƙoƙari daga gida, idan har kuna buƙatar wani abu za ku iya turawa kamar yadda kuka saba tura tambayoyinku, sai mu yi ƙoƙarin ganawa da Dr. Ummi ko da ta tafi cikin iko Allah da rahamarsa da ƙudurarsa. Yau dai muna so mu tambaye Dr. Ummi. Dakta, me ake nufi da shi wannan physiotherapist din? Menene kuma ya ja hankalinki wajen zama likita a matsayinki na physiotherapist? Menene ya kai hankalinki wannan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi waliyus salihin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. To malama, wannan tambayar da kika min, to tambaya ce da ake yawan yi min.
Na'am.
Me yasa na yi sha'awar zama physiotherapist a matsayina na mace?
A matsayinki na mace.
Duk da kamar kin sani a baya lokacin da na samu admission zan yi wannan physiotherapist din, sai mutane suke cewa mahaifina ai wannan aiki ne na maza ba na mata ba.
Na'am.
To ko a wancan lokacin ni kullum abin da nake cewa mahaifina shine to ai in dai physiotherapist za su duba mace, ya kamata a ce mace ta duba mace, ba wai namiji ya duba namiji ba.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To ni na ƙara ƙarfafa babana gwiwa na kan cewa baba ka banni in yi, ni mata nake so in duba.
Tabbas.
To wannan abin shi ya ja hankalina na je na wannan physiotherapist din.
To kin yi physiotherapy a matsayinki na likitan ƙashi da farko, ta jijiya da tsoka.
Jijiya da tsoka.
Yaya aka yi kuma kika koma kika je kika karanta wannan nutrition and dietetics?
Da kyau, duk da komai kin san akwai dalili.
Akwai dalili.
Eh, so ni physiotherapist ce, I've been working for the past 17 years. And 17, eh.
Shekara 17 kina gwagwarmaya.
To shekara 4 baya tunda na taso ni da ƙiba na ina da ƙiba saboda ƙiba gadon mu ce. To a wancan lokacin ana ce min ƙiba ki tayi yawa, ki rage, ki rage, sai in ringa cewa ni bana jin nauyin jikina, ku ƙyale ni. Sai da na kai shekara 36 a rayuwa.
Na'am.
Kun san in shekaru suka ja, kamar yadda komai na rayuwa yake yin baya, to garkuwar jikinka ma da yanayin jikinka ƙarfinsa raguwa yake.
Na'am.
So da na kai wannan shekara 36 sai nake ta fama da ciwon ƙafa, ciwon baya, zazzaɓi, in sha magani in warke. Kuma ni a Kano nake da zama, amma gurin aiki na Ringim ne, to sai na yi driving.
Na'am.
Daga gidana zuwa asibiti wajen 2 hours drive ne zuwa 2 hours dawowa.
Na'am.
To duk lokacin da na yi wannan tafiya zuwa da dawowa, saboda ciwon ƙafa da ciwon baya, in na zo gida bana amfanuwa.
Sai kwanciya.
Eh, sai kwanciya in ta juyi. Yara sai dai su dawo daga makaranta su za su yi wa kansu abin da za su, saboda ba ni da lafiyar da zan tashi in musu.
Tabbas.
To na zo ina zazzaɓi on and off, on and off, abin ya dame ni. Sai na yi wa wata ƙawata likita magana, ba ma a ƙasar nan take ba. Da muka yi magana sai ta ce ya na ji muryarki wani iri, sai na ce mata ba ni da lafiya. Me yasa miki? Na mata bayan ta ce Ummi kin san matsalar ki ƙiba ce. Idan kina so ki ci gaba a haka ki ƙare rayuwarki kina shan magani, to Idan kuma kina so ki gyara rayuwarki, kin san there is a way out. Sai na zo na yi tunani. Na ce to in na ce gwara kawai in fara shan magunguna, na san shekara nawa Allah ya yi zan yi a rayuwa.
Tabbas.
Haka zan ta shan magani, maganin da ba zai cire min rashin lafiya ba, sai dai ya kwantar da ita.
Haka ne.
Sannan ko na ci gaba da shan maganin, ƙarshe sai na nemi taimakon waɗanda za su taimaka min. Na duba na ga yara na duk ƙanana ne, su ma taimako suke nema.
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
Idan na zo na saki jiki na ci gaba haka da irin wannan rayuwar, meye makomarsu? Ni meye makomata?
Tabbas. Sosai.
Sai na mata waya, na ce mata gaskiya I'm not ready. I'm not ready to start taking drugs. Sai ta bani wasu investigations, ta ce in je in yi. Da thyroid function test, da lipid profile, da kuma test in diabetes.
Thyroid ɗin shine na maƙoƙo ko na maƙoƙo.
Yauwa, kin san shi ma yana da muhimmiyar rawa da yake taka wajen normalizing din metabolism din jikin ɗan adam. To na je na yi wannan investigations din da na je na yi at wannan lokacin, abin da yasa zan faɗi kuɗin saboda mutane su san burden din wannan unhealthy living din.
Na'am.
A wancan lokacin da na yi 16,000 ne investigations din. Na je na yi na dawo, bayan na ga result din, da na karɓi result din, malama, hakuka sai da na yi saboda duka result din was nothing to write home about.
Subhanallah.
Thyroid hormones ɗina, they are not within the normal level. My blood sugar, na riga na shiga diabetes.
Subhanallah.
My lipid profile, dukkan su result din was not normal.
Duk sun zama high.
Duk sun zama high. Na zo na kirawo ta, na ce mata gashi halin da nake ciki. Ta ji alamun ina kuka, ina damuwa saboda na san irin burden din. Sai take ce min, me na kuka Ummi, tunda kina da yadda zaki? Ta ce just modify your lifestyle, ki canja rayuwarki.
Na'am.
Wannan abubuwan da kika gani cututtuka ne na yanayin rayuwa, muna ce musu lifestyle disease ko kuma non-communicable diseases. Ba cuta bace da wani zai sha yawwa.
Wanda zai iya ta iska ya iya kamawa.
Yawwa, cuta ce wadda yanayin yadda ke gudanar da rayuwarki za ta haifar miki.
Tabbas.
Sai ta ce to it's not late, idan kika gyara yanayin rayuwarki za ki zauna lafiya. Sai na ce mata I'm ready, zan gyara yanayin rayuwata. I'm not ready to ban shirya shan magunguna ba.
Na'am.
I want to be healthy. Na ce idan na zama ina da lafiya, zan kula da tarbiyyar 'ya'yana wanda ibada ce. Zan iya ma kula, zan iya ibada yadda ya kamata tunda sallah a zaune nake da sauransu.
Sosai, sosai kuwa.
In kin yi farilla a zaune, ina zancen nafila, malama?
Babu.
So gaskiya yawa.
Balle tashin dare. Sosai.
So malama, that was what motivated me gaskiya na fara.
Good.
Eh, kuma kin san shi healthy living abubuwa ne guda biyu. In aka ce miki healthy living, ana nufin akwai healthy eating, akwai kuma mai active lifestyle.
Good. Na'am.
Wato motsa jiki kazar-kazar da kuma cin abinci ingantacce, tunda in mun ce healthy living, cin abinci ingantacce.
E, motsa jiki. Eh. Na'am. Na'am.
Eh, to wannan abubuwan guda biyu su ake haɗawa su baka healthy living. Lokacin da na fara, malama, I was weighing kusan 100 and ya kusa 15 kg.
115 kg.
115 kg. Kuma abin
Tana wata nauyinta, abin da take nufi masu kallo da saurare, a lokacin nauyinta 115. 115 then.
to malama, da na zo weight ina wannan 115 kg din da na fara, irin na san mutane za su ringa tunanin watakila wasu abinci na musamman na ringa siya.
Eh.
Abinci na ne wadda kullum da na saba ci. Wanda abincin da Allah ya azurta ni da shi, kun san dai abincin Bahaushe, abin da muka saba ci.
Ya, na ji daɗin jin wannan.
Yauwa malama, ba wani abinci wai da aka ringa kawo min daga ƙasar waje. Ba wani abinci da na ringa zuwa kasuwar Turawa ina siya. Abinci na ne yau da kullum da shi ne amfani.
Dakta, ina so zan dan yanke ki a nan in miki wani tambaya ko kuma in kawo yadda mutanen mu suke ɗauka. So tarin yawa kin ga idan ana maganar kamar healthy living na rayuwa ta musamman ko rayuwa ta lafiya, ingantacciyar rayuwa ko kuma ingantacciyar lafiya da ake magana, sai kiga mutanen mu su kamar irin iyayen mu, kannan mu, yayin mu da suke kauye, sai su ce su babu ruwan su.
Ingantacciyar
Wannan duk ana magana ne na yan birni. Idan har suka fara ciwon da ya dinganci haka, in an kai su asibitin ma aka ce ga abin da za su yi, sai su ce a bari mu yi hayaki. Eh, bari mu yi, mu zo mu yi haƙi, mu yi jike jike, mu yi kaza kaza, wannan ciwo ya kama da iska, ya yi kama da ka ɗaya kenan. Abu na biyu shine ko da a birnin ne, sai kiga mutane abin da suke ɗaukawa ce suna ɗauka cewa abu ne na masu kuɗi, ai ciwon masu kuɗi ne, yaushe za mu iya wannan, yaushe za mu iya wannan, sai su gagara. Kin gane wannan? Sai a zo kuma to abun ma ko ka fara ba zan iya ba. Ni abin da nake so in tambaya shine, kamar yadda kika fara cewa abincin da kika fara ci abinci ne wanda na yau da kullum, dan Allah ga ya mana da ni da masu sauraro da masu kallon mu, ya kika yi?
To, malama, idan aka ce healthy eating, aka ɗauki abinci, gundaren abinci.
Na.
Abincin nan bari in fara miki tun daga farko. Kin ga abincin nan akwai kasa-kasan abinci da Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da shi.
Tabbas.
Akwai carbohydrate wanda yake ba jiki kuzari.
Na'am.
Shine yanayin shinkafan mu, taliya, doya, tuwo da kayan fulawa.
Doya, biredi,
Akwai kuma protein, yanayin su kifi, kwai, wake, awara.
Awara.
Madara.
Yawwa.
Kin gane, su kuma wannan su suke gina miki jiki, su gina garkuwar jikin ɗan adam. Akwai fat wanda duk wanda ya san yana jin Turanci, daga an ce fat zai ce shine mugun. A'a, fat ɗin malama da kike gani, kin ga su mai, su wani kitse, su wani waye da sauransu, shi ma yana da amfani a jikin ɗan adam.
Su wani manja.
Saboda malama, shi yake beautifying ɗin jikin mutum. Na ɗaya kenan.
Ya dinga zama oily.
Yawwa, ki ga jiki yana ƙyalli.
Yana ƙyalli.
Na ɗaya kenan. Na biyu malama, kin taɓa jin wanda aka ce miki daga 'yar faɗuwa ƙodarsa ta fashe ko zuciyarsa ta fashe?
Yana wahala.
To wannan fat ɗin shi yake padding viscerals ɗinmu, important organs ɗin da suke jikin ɗan adam, su zuciyarki, su huhunki. Akwai certain percentage na fat that is healthy wanda yake covering wa'innan. Kin ga is protecting it, is serving as shock absorbers.
It's protecting it.
Sannan akwai wasu sinadarai masu muhimmanci a jikin ɗan adam wanda ake ci daga abinci. Idan babu fat, ba za a ɗauke su a kai su inda za su yi aiki ba. To kin ga kenan shi ma kitsan Yawwa.
Yana da amfani, sai dai in yayi yawa.
Kin ji na uku. Sannan akwai minerals and vitamins a classes of abinci. Suna da matuƙar amfani. Su ana ce musu micronutrients saboda ɗan kaɗan ake son su a jikin ɗan adam. To su wannan minerals and vitamins ɗin ana samun su a ganyayyaki da kayan marmari. To sai kuma ruwa. Waɗannan abubuwan da na gaya miki, in kika duba kaf abincin da Allah ya azurta mu da shi a duniya, za ki ga cewa in bai faɗa a wannan ba, ya faɗa a wannan, in bai faɗa ba a wannan, ya faɗa a wannan. To tambayar shine, to in haka ne, menene matsalar? Tunda duk abincin na yadda na faɗa, kowanne yana da amfani. To matsalar shine malama, adadin abincin da mutum zai ci da kuma combination ɗin abincin da zai ci. Abin da ake so mutum ya zauna lafiya, duka waɗannan abinciccikan da na lissafo miki guda biyar, ya zamana idan kika zauna kika yi tunani, daga safe zuwa dare dukkaninsu kin ci su a ranar.
Ok, wani ya shiga wani, wani ya shiga wani.
Yawwa.
Kafin dai a ce ka kwanta bacci dai ka ci su.
Duk ka ci su. Amma idan muka yi tunani, za mu ga cewa mafi akasari abincinmu na ƙasar Hausa carbohydrate ne. Shinkafa ce, tuwo ne.
A'a, dankalin Hausa ne, dankalin Turawa ne.
To duka fa gurin su ɗaya. Su kaɗai kawai muka fi ci.
Wurin su ɗaya. Kuma sai dai a sa mai da yaji, yau an ci, gobe mai da yaji, jibi gobe mai da yaji.
To malama, to ba batun kayan miya ko a ɗan sa ganye da sauransu.
Babu, babu.
Idan kika je gidan Bahaushe kika ga ana cin ganye, ɗayan biyu ne.
Zogale.
Yawwa malama, ba ma wannan, ai masu cin zogalen ma wataƙila Yawwa.
Haɗaɗɗu ne.
Watakila ko a asibiti likita ya ce tana da ciwon siga ta ci ganye. Ko kuma alal misali a ce azumi ne, mafi akasari abin da yake faruwa kenan. In kuma kika ga gidan da aka haɗa salad, wayayyu ne, amma fa salad ɗin ɗan tiris za a tarfa shi. Kin gane abin da nake nufi? To ba zai baki abin da kike buƙata ba.
An zuba mishi mayonnaise, an mammakwaɗa ta.
Yawwa malama. To na farko kin ga combination ɗin abincin da za a ci matters.
Is bad.
Na biyu, adadin ma abincin da za a ci. Bari in miki misali da plate ɗin abinci.
To.
Yadda ake so in zaki ci abinci a plate haka, ki raba plate ɗinki, let's take percentage 100%, mu yi amfani da shi kaso 100 ko?
Na'am. Eh.
To kamata a ce kaso 45 na abincin da zaki ci ya zama na ganye. In aka ce miki ganye malama, ba a ce miki wai ko sai salad kawai ba, ko sai kabeji, ko sai alayyahu, duk ganyen da kike so malama.
Su alayyaho, Su alayyaho, su ugun nan.
Yawwa malama.
In ma su afan ne, wani ganyen inyamuran nan ko?
Malam, koren ganye ko ma duk wani duk kowane ganye kike sha'awa.
Su water leaf duka.
Excellent.
Su water leaf, su waye, duka ne ganye.
Yawwa malama.
In dai ganye ne za a ci, shi ake magana.
Yawwa malama. Kin kaso 45. Kaso 5 a ce fruits, 'ya'yan marmari, duk wanda Allah ya sa kika samu, ko lemo ko mangwaro Ko ayaba ko malama Ki duba wani baiwa da Allah ya mana, babu wani lokaci da zai zo kiga babu wani fruit ɗin da ake da ba a yayin shi.
Ko ayaba. Ko kankana.
Yanzu ba mangwaro ya fara shigowa ba?
Cikin ikon Allah.
To in kana da wayo sai ka ringa shan mangwaro, in dai ba kana da wata rashin lafiya ba.
Haka ne.
Kin gane malama?
Ne.
To sai shi kuma kin ga mun gama da kaso 45, mun gama da kaso 5, saura kaso 50.
Na'am.
To wannan kaso 50 ɗin ki raba shi a biyu. Kaso 25 shine zaki ci carbohydrate ɗin da muke ci 100%.
Ikon Allah.
Kaso 25 kuma protein. Malama, wa yake haka?
Babu.
Ba wanda. To ta ina za mu zauna lafiya?
Babu. Ba za mu zauna ba. Ba za mu zama.
Kin gane
Kuma ba rashin zama lafiyan ba ne, dakta. Gaskiyan al'amari matsalan shine kafin mutanen mu su samu irin wayannan bayanan yana wahala. Yanzu kin ga matsalan da za mu samu shine yanzu da a ce kaman mata za ta aihu, idan ta aihu ko tana da ciki, a ce idan mace tana da ciki ta je asibiti, ta je asibiti, a cikin abin da za a yi sai a gaya mata irin wayannan kasan, kina da ciki yanzu ga abin da ya kamata ki yi, ko ba komai a ɗan rubuta sai a gaya mata. Misali, idan ta zo ta haifa ɗan, sai a gaya mata kaza kaza. Kin gani? To ban san ko dan likitocin mu sun yi kaɗan, nurses mu sun yi kaɗan, kullum ana hayya hayya, sauri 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 sauri, kullum haka ake yi. Kuma wani lokacin sai ki zauna in wasu likitocin, wasu nurses din suna da tausayi, za su iya zauna su yi miki bayani. Wasu ko kin san kowa da irin halittarsa, stress ya musu yawa, wasu kuma suna feeling ifizin nan suna ji, sai ki ga suna cike da Allah wannan yan ƙauye ne ma ba za su yi musu kaza kaza.
Ya musu yawa, so za
To ina gani kamar da A ce a asibitoci an samu irin wannan, idan an zo, kin zo kina da matsala, sai a ce a tura ta wajen likitan masu abinci. Kin gane? A tura su wannan matsalar ta, a tura su, a tana da kaza. Amma yanzu matsalar da muke samu shine kowane likita ya iya komai. Kin ga matsala ne ko?
Shine matsala. Shine babban matsala.
Kowane likita ya iya komai. Zaka zo ka zauna, kai ne likitan kashi, kai ne likitan kansa, kai ne likitan zazzaɓi, kai ne na typhoid, kai ne na waye, komai kai kaɗai zaka cira.
Na
Idan an zo kaga matsalar nan ba naka ba ne, eh, tana da matsala ne na abinci, tura ta wurin likitan abinci ya je ya mata bayani ko ta masa bayani, sai a gane wannan shine.
ka tura ta.
Idan ta tafi ta je ta yi ko ya je ya yi, ya ga an samu dacewa wurin abinci, gobe shine zai taimaka wani. Idan kin je ki faɗa, ni abinci ne yanzu gashi ke ɗin nan da yake ke ya shafe ki, ke kike gaya wa yanzu masu kallo da sauraro irin halin da kike shiga kuma yadda kika fita daga ciki, ba da magani ba, kuma ba da siddabaru ba, ba da hayaki ba.
Ba da ban taɓa shan magani ba.
Ga Dr. Ummi ta fita daga cikin wannan matsala. Ina jin ki, doctor.
Yauwa, to malama, haka ne, amma alhamdulillah, kin san kamar yanzu an waye kai yana daɗa wayewa.
Na'am.
Alhamdulillah, asibitoci yanzu ana ma yin department na nutrition and dietetics, kuma ana samun awareness, likitocin su nurses din suna ƙoƙari.
Na'am.
Yanzu zaki ga ana turawa idan ka zo da yar matsala da ta shafi, sun ga cewa abinci yana taka muhimmiyar rawa, sai a tura ka.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, alhamdulillah, yanzu ana samun ci gaba sosai tunda ana wayar da kai.
Allah ya saka da alkhairi wallahi.
To yanzu a malama, sana wani abu da zaka ke tunanin wai shi wannan healthy living din kamar a ce wai wani wayewa ne ko zamani ne ko waye waye da sauransu.
Sosai.
Yadda na gaya miki plate ɗin nan malama, idan kika ci wannan plate din zaki raina abincin, amma malama zaki daɗe biki ji yunwa ba.
Ikon Allah.
Saboda kin ga akwai fiber a ciki.
Komai na ciki.
Komai na ciki.
Eh.
Ai wani lokacin yunwar da kake ji, jikinka ne yake gaya maka cewa yauwa, yunwar da kake ji fa, wai jiki ne yake ce miki cewa fa ina buƙatar nutrient kaza, ina buƙatar nutrient kaza.
Su iron suna ciki, komai na ciki. Ina buƙatar kaza, eh.
Kai kuma baka san nutrient ɗin da zaka bashi, sai ka ta cin carbohydrate, ka ta cin carbohydrate, kuma ki ci carbohydrate din ana jima ki ji biki koshi ba, ki ƙara kuma cin abincin.
Tabbas. Eh. Yanzu misali yaran mu yanzu aka zauna, kin ga in ana jin yunwa, je ku sha tea, a ci biredi a sha tea, can a ce sha gari, ku je ku sha gari kaza kaza, a je nan yi gari.
To, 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 to.
Gobe ma bar mazajen mu. Kina ji, muna da wani irin abu da muka riga muka saba da shi, musamman mu Hausa Fulani, gaskiyan al'amari. Sai ki ji namiji yanzu in ba tuwon nan na ci ba bana gane komai. Ya narki tuwo da safe, ya narka da rana, ya narka da daddare.
Na, na,
Idan ba tuwon nan ba da gaske baya gane komai.
na.
In ba tuwon ba ba zai gane komai ba, gaskiyan al'amari baya gane komai. So dole ki kawai ki riga haɗa tuwo. Yawwa, tuwo kawai.
Haka ne malama, amma ni kullum abin da na gane a rayuwa shine wayarwa ba wa mutum ilimi yana sa ya canja abu da yawa.
Tabbas.
Idan kika gaya masa illolin abin ko amfanin abu kaza abu kaza, mutum zai gyara.
Yawwa. Shi yasa na faɗa na ce kamar ba a samun wayar da kan ne.
Awareness ɗin, gaskiya.
Wayar da kan ne ba a samu. Amma da a ce an wayar da kai, mutum ɗaya, mutum biyu ya gane fa'idan, zai shiga, za a gane.
Haka ne, haka ne.
Ni lokacin da na je na yi ciwo kaza kaza kaza, ba faka aka mun ba. Likitan nan ta ce ayi kaza kaza, kuma ciwon nan ya kama da nawa. Ina gani kaman abinci ne.
Eh, gaskiya.
Dan ni da wani irin abinci kaza kaza, ku dai gwada ku gani. Idan ka gwada ai zaka samu result ɗin da zaka samu a ciki. Kin ga an faɗaɗa kuma an yi gaba.
Gaskiya, gaskiya. To ai ni malama, ai da bature yake cewa "You are what you eat", gaske ne.
Tabbas eh. Yes, you really are.
Shi fa malama abinci ko kamar yadda kika ga ana sawa mai mota fuel, fetur. Haka abinci yake a jikin ɗan adam.
To baki ji Bahaushe ya ce abincinka maganinka ba?
Kuma garkuwarka.
Garkuwarka.
Kin gani, kin gani.
Garkuwarka, haka ne.
Sannan kuma idan kika ci abinci ra cikinki ba zai miki sam kankan ba. Ki rasa yadda zaki wani lokacin.
Yanzu lokacin da kika fara shan magani, kika fara cin abinci, kika bar magani, ya jikinki ya zo da farko, baki wahala ba?
Na farko ai malama zaka wahala duk abin da baka saba ba.
Tabbas.
Ka zo ka saba yi, zaka ɗan sha wahala. Amma abin da muke yi shine, me yasa kika fara abin nan? Ki samu strong dalilin da yasa kika fara wannan abin.
Tabbas, ba haka kawai ba.
In kina hangen amfanin da zaki samu na jurewar wannan wahala, ba za ki ɗauke ta a komai ba. Na sha wahala da farko, wahalar temptation. Za ki yi girki a gida malama, ki girka abinci ki ji yana ƙamshi, za ki ci.
Baka isa ka ci ba. Sai a dinga monitoring ɗinka.
Za ki ci amma portion wise.
Eh, kaɗan.
Za ki ci daidai azanci yadda jikinki yake buƙata. Saboda duk wanda kika ga yana ƙara ƙiba fiye da kima, yana ba jikinsa sama da abin da yake buƙata ne. I'll come back and explain wannan scenario ɗin yadda kowa zai gane insha Allah.
Okay. Na'am, na'am.
To akwai temptation malama. Kin je biki, an kawo wancan, an kawo wancan, kin san cewa fa na riga na ci malama.
Orishirishi. In ji Yarbawa suka ce orishirishi varieties.
Yawwa, to ba za ki iya cin kaɗan ki haƙura ba.
Eh.
Ke ce kin ci wancan, kin ci wancan, kin ma rasa.
Wasu har da sacewa a leda ɗin damƙa a je ya ta ci ciki ya ɗin haka dai.
Kin gane, ka rasa inda zaka sa kanka.
Eh.
To malama, duk akwai wannan temptation din. Ni a wannan lokacin in zan je gidan biki, yadda nake yi, tunda na san gidan biki akwai carbohydrate da yawa. To a gidana zan tabbatar na ci protein, na ci ganye.
Eh, saboda in kika je kika ci wancan sai ya balance.
Yawwa, ba zan yadda in ci carbohydrate a gida ba. So idan na fita na je gidan bikin nan, Carbohydrate daidai azanci yadda nake buƙata shi kadai zan ci. I'm okay. Na ci protein ɗina, na ci ganye na a gida. Remember, protein ɗin nan wai ba wai kifi ko kaza, wata ran awara ce ma.
Tabbas.
Wata ran wake ne. Kin gane? Shi yasa ni ban yadda a ringa cewa wai sai kana da kuɗi zaka zauna lafiya ba. Allah subhanahu ta'ala adali ne.
Tabbas, wannan haka ne.
Yana ba abubuwa kala kala, malama.
Wallahi. Sosai.
Kin ga in kana da kuɗi akwai wanda zaka ci.
In ba ka da shi ma akwai wanda zaka ci.
Yawa, in kika ga mutum ya yi ɗaɗɗage, shi ya kawo shi ya ja kansa, malama. Ai kamar gida ne, malama.
Yanzu misali, ban tambaye ki, dakta, idan yanzu misali kamar a ƙauye aka samu dankalin Hausa, dankalin Hausa da me za a haɗa shi ya zama kamar yayi balance?
Da kyau. Malama, in kika ga dama, dankalin Hausa za a yi fate-fate, a haɗa shi da wake, a sa alayyahu. It's balance.
Haka ne, haka ne.
It's balance, malama.
Haka ne.
Ko kuma in ma wai daɗin ake so a ci, za a iya dafa dankalin Hausa, sai a ɗan yi sauce, a saka awara a sauce ɗin, a saka alayyahu. Daɗin ka za ka ci.
A saka albasa, a saka tumatiri, a saka wa.
Yayi balance.
To yanzu idan aka samu shinkafa da mai da yaji da mutanen mu suka saba da shi, za a iya sa masa ganye, zai balance?
Malama. Su da wake.
Eh, a dama shinkafa Yawa, shinkafa Yawa, eh, shinkafa da wake da mai da yaji, in aka samu haka sai a sa ganye.
Ko da awara. Da wake da muke ƙauna. Sai a sa ganye.
Sai a iya sa mishi ko a sa mishi awara.
Yayi balance. Excellent. In ma ba a sa awara nan ba, malama, Akwai wake.
Akwai wake, akwai wake. Sai a sa ganye.
Sai a sa ganye, yayi balance.
Idan mutum ya gama kuma sai ka dan sha fruit ɗinka.
Shikenan, malama.
Masha Allah, to ashe kowa zai iya.
A kowa zai iya, malama.
Kowa.
Kin tuna hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce babu jaka mafi sharri da ɗan adam zai cika irin cikinsa?
Irin ciki. Tabbas.
Ya ce 'yan lomomi sun ishi mutum ya tsaida da ƙashin bayansa, ya yi sabgoginsa.
Sosai.
Ya ce idan kuma ba za ka iya cin 'yan lomomi ba ka haƙura, to ka raba cikinka gida uku.
Tabbas.
One part abinci, one part ruwa, one part Iska.
iska.
Malama, me wannan? Portion control.
Portion control.
Idan dai za ka yi haka-
So ashe idan da wanda ya taɓa koya portion control, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa portion control.
nan ne, Nan ne.
Tabbas.
Kuma in dai za ka bi wannan ka'idar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayar, malama, za ka yi lafiya.
Za ka yi lafiya.
Da wahala ka yi kiba mara hankali, mara misali. Da wahala cututtukan nan da yanayin yadda muke gudanar da rayuwarmu ba za su same ka ba, da wahala. Tunda kin ga ko malama, duk cututtukan nan in kika yi linking ɗinsu, za ki ga kiba ce risk factor mafi akasari. Idan za mu iya ɗaukan 70% of cututtukan nan, kin ga su hawan jini, su ciwon siga, ciwon zuciya, high Uric acid, high cholesterol, leg, knee pain, low back pain, infertility na rashin haihuwa.
Eh, su cholesterol, su uric acid. Duka ina rashin shi ma kitse ya tara mahaifa.
Wallahi malama, kaso 70 cikin 100 in kika duba, To za ki ga cewa ƙiba tana ɗaya daga ciki.
Strong infections ɗin nan duka su ma.
Kafin ki samu wanda ba shi da ƙiba, ana samu, ba wai ba a samu ba, ana samu, amma masu ƙiban sun fi yawa.
Haka ne.
To idan aka yi addressing ƙiban nan, sai ki ga duk wa'innan cututtuka a rasa. Ai na ga, kin ga yadda nake da.
Sosai.
Yawa, kuma na gaya miki abin da ya faru a lokacin.
Sosai.
Kin ga ai na kama layi.
Haka ne.
Lipid profile ɗina is bad.
Subhanallah.
Na shiga ina da diabetes, thyroid function test ina, thyroid hormones ina, they are nothing to write home about. Ga ciwon kafa, ga ciwon baya.
Ga kafa, ga Baya.
Malama, da na ci gaba a haka, da yanzu watakila ko rarrafe nake ko kuma ina dogara sanda.
Kina zaune a wurin ana tura ka wheelchair.
Yawwa, ko miƙo min kaza, miƙo min kaza. Amma yanzu alhamdulillah, Da na gyara abinci na ne na gida wanda na saba ci, shi zan dafa a 'yan gidana.
Kana nishi nishi.
In na dafa musu, sai in ɗauki portion ɗin da nake buƙata, in sa masa ganye, in sa masa protein, in ci kayana. Tun ba na ƙoshi har na zo kuma nake ƙoshi. Wani lokaci in na zuba ma ba na iya cinyewa. Kin gane, malama? So mutane da suke ganin cewa wai healthy living yahudanci ne, addinin musulunci ne.
Tabbas.
Saboda addinin mu mun san gaban ma addini ne.
Sosai.
Babu abin da ba a koya mana a ciki.
Yana da tsari, yana da tsari. Addini mu addini ne na tsari.
Yawwa, malama,
Yawwa, addini ne ba na wuce iyaka ba.
Yawwa malama.
Tabbas.
Komai an koya maka yadda za ka yi.
Sosai, sosai.
Sai dai in kai ne baka bi ba ko kuma baka sani ba. Kuma kin ga rashin sani ai ba ma uzuri ba ne.
Haka ne. Sosai. Yanzu tambayar da nake son yi, dakta, idan aka zo yanzu kamar irin iyayenmu na ƙauye din, I'm still insisting, saboda idan suka gani suka ji zai taimake mu ƙwarai da gaske.
Sosai, sosai.
To yanzu misali kamar in aka ce ko ina aka je sai a ce kuka tana da lafiya, a ci tuwo da miyan kuka. Kukan nan wani lokacin zaki samu kawai an kaɗa ta kawai da ruwa haka an barbaza ta. Ya za a yi kuka ya zama irin kukan da za a yi a ƙauye wanda ba za su takura ba, da ba za su gani kamar a abinci ne wanda ya fi ƙarfin su ba? Idan za a yi kuka da tuwon masara ko tuwon gero ko tuwon dawa, yaya za a yi kukar?
Da kyau, da kyau. Kullum ina faɗa, ba abincin da ba shi da lafiya.
Na'am.
Kowane abinci zaki iya sa shi ya zama mai lafiya, zaki iya sa shi ya zama mai cutarwa.
Sosai.
Abin da ya sa ni ce miki haka, malama, idan yanzu abinci kika ci, zan zo inda kike so.
Na'am.
Idan abinci kika ci sama da buƙatar jikin kika ci da yawa, duk lafiyarsa ya zama mara lafiya. Ɗaya kenan. Idan abinci a yanayin dafa shi aka cika mai gishiri da mai, ya zama mara lafiya. Kin gane abin da nake nufi? To wannan idan abinci aka cire masa amfaninsa, ya zama mara lafiya. Abin da ya sa ne wannan cin kamar tuwo.
Ai dai tuwo mu yi da dawa, mu yi da masara, mu yi da alkama, amma fa da wahala sai mara gata ne zai ci datsa.
Haka ne.
Sai mun cire dusar.
Maimakon mu yi da datsan. Domin datsan, wannan dusan datsan ita ce amfani a jikin ɗan adam.
Shine.
Ita ce mai fiber.
Shine malama, da su wani minerals and vitamins da akwai a jiki.
Eh. Duka.
Yanzu malama, kin taɓa ganin dabba in ba leda ta ci ba ta mutu?
Tabbas.
Kullum kina bata maganin abinci, kina bata dusa tana ci.
Wallahi sosai. Tana cin dusanta kuma fatanta maiƙo komai tabbas.
Kiga tana kyau, tana ƙyalli da sauransu. Kin gane? So kin ga tuwo na farko a tabbatar da dusar shi aka yi shi. Idan aka yi niƙa mai laushi, macen da ta iya tuwo ta yi tuwo, ba za ki gane ba a cire dusar ba malama.
Wannan shine magana macen da ta iya tuwo. Da fatan kuna jin Dr. Ummi.
Eh.
Macen da ta iya tuwo, ba muna mata ba.
Yauwa, so malama, in aka yi irin wannan tuwon ba za ma ki gane akwai dusa a cikin shi ba.
Eh.
Gashi kin ci lafiya.
Tabbas.
Miya kuma miyar kuka malama, wake nan protein ne. In aka tashi a sa mai, a sa wake, a sa daddawa. Miya ta zama balance tunda kukan nan tana da amfani, amma sai an dafa ta yadda ya kamata.
Alhamdulillah. Ƙwarai da gaske. Yadda ya kamata, yadda zai ba da jiki amfani.
Yauwa, yauwa,
Ba wai ka zauna kai ta cin kukan ba kullum, kasusuwa ya rame jiki, fata ba maiƙo ba komi, ana nan ana ta fama.
yauwa, yau, yauwa, yauwa.
Tabbas, tabbas.
To in aka yi haka an ci balance diet, an ci abin da ya kamata.
Sosai, sosai, sosai.
Eh.
To yanzu kafin mu ci gaba, Dakta, kin sani dai za mu sake kasancewa da ke sati mai zuwa gaskiya, dan ba za mu sake ki ba, dan ba mu yi komai ba ma ya kamata al'umma su ji abubuwan da zaki gaya musu, don gaskiya al'umma za su amfana ƙwarai da gaske, don wani abin kin rashin sani ne.
Ba komai. Insha Allah, insha Allah. A rashin sani ne sosai.
Kana so ka yi kuma baka sani ba, kana so ka yi kuma baka sani ba, tafiya kuma na tafiya.
Baka san ya za ka yi ba.
To ina gani kamar idan Allah subhanahu wataala ya taimake mu mun sake dawowa, za mu zo mu yi magana ne a kan irin amaran da ake aurowa, da zaki ga yarinya namiji ya aure ta lafiyanta kalau, yana siririya yana santa, da aka zo sai ta cika kwai 10. Eh, ita na an samu falo, eh, an samu falo, a cika kwai 10 ana banga, a ci a ci, da daddare mata ta tashi daga bacci ma ta sake narka ta narka, kafin lokaci kaɗan sai kiga wuya ya miƙe, ya fi, eh, sai kiga yana ta ya kike ni, sai kiyayya ya shiga tsakanin ta da miji, a zuwa na fama.
Ta fashe, ta fashe, ta canja.
Ina gani kamar ikon Allah ramsa kudarsa da wannan za mu tashi in Allah subhanahu wataala ya kai mu sati mai zuwa. Masu kallo da sauraron wannan fili mai tarin albarka, mu gudu tare mu tsira tare a wannan gidan talabijin na Sunna TV, leka gidan kowa. Kar mu manta muna tare da Dr. Ummi Tijjani, wanda ta yi tattaki tun daga babban asibiti na Ringim daga Jigawa ta zo mana wannan studio ɗinmu don taya mu a fitar da matsalolin da ya dami al'umma game da abinci da kuma lafiyar mu baki ɗaya. Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske.
Cewa assalam.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci.
Ta amin, amin, amin.
Ba mu sake ki ba, sati mai zuwa muna tare insha Allah rabbi.
Eh to ba komai, Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Da wannan nake cewa idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Allah subhanahu wataala ya sada mu da alkhairi. Ubangiji rama, Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Muna tare da ku insha Allah, mu gudu tare mu tsira tare.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.